Kamar dai yadda za ku saurari muryar wannan matashi mai suna Umar Auwalu, wanda aka fi sani da Abba Dujal, matashin da ya kai kanshi hedkwatar 'yan sanda ta jihar Kano, wato Bompai, yana roƙon rundunar 'yan sandan jihar Kano da ta taimaka ta hukunta shi a bisa miyagun ayyukan da ya aikata waɗanda sukan ma hana shi bacci ko ma su sa ya yanke jiki ya faɗi a duk lokacin da ya tuna su. Wato amfani da makami yana hallaka rayukan al'umma domin kawai ya karɓe wayoyin hannunsu. Ga dai yadda tattaunawa ta kasance tsakanin wannan matashi mai suna Abba Dujal da kuma mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato Haruna Abdullahi Kiyawa.
Wacce ake ce mata.
Me sunanka?
Sunana Umar Auwalu.
Wane suna aka fi saninka da shi?
Abba Dujal.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
A Wudil.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ya aka ka zo nan?
Laifi ne.
Ya aka ka zo? Kamo ka aka ko kawo wa kanka kai?
Da ƙafata na zo.
To ba mu labarin laifukan da kai ka kawo kanka.
Kisan kai ne. Na kashe wani bawan Allah akan wayarsa.
Ba mu labarin duk kisan kan da kai, ka ba mu labari tiriyan tiriyan da lokacin da wa ka kashe, a ina ka kashe, da komai da komai.
A Jigawa, daidai Ringim, daidai babban asibitin su, na kashe wani bawan Allah akan mashin ɗinsa. Wannan na ɗauko shi na sayar da shi a Kano a matsayin ₦350,000. Na zo Kano daidai Kurna, na kashe wani bawan Allah akan wayar shi ta kimanin 750,000 wacce ake ce mata suna Samsung S26. Na sayar da ta 160,000, an ban kuɗinta. Amma mai wayar na kai shi, na buga mai wuƙa a ciki, ya mutu. Wannan washe gari na zo, na ana cewa wannan aka asibiti ya mutu, bai rai ba gaba ɗaya. Na wuce kuma ta gurin. Sannan kuma sai wannan karan a nan cikin Sabon Gari na kashe wani bawan Allah wannan ake ce mai Boka akan wayar shi ma wacce ake ce mata Infinix Hot 40i ta kimanin 140,000. Na siyarwa da babba wanda yake aiki a Park Center 40,000, wanda ya duba akawun ɗin ya ga akwai 1,100,500, babba ya siye ta. Wannan an ji kama shi ya gudu. Sannan kuma shi mai wayar na kashe shi, na kasa bacci, ina tsaye ma sai in faɗi. Na kawo kaina gurin ma'aikata.
Ban gane ka kashe shi ka kasa bacci. Muna so mu ga dalilin da yasa ka kawo kanka wurin 'yan sanda, shi nake so na ji.
Saboda bayan na buga mai wuƙa a wuya har sau biyu, a gurin ya faɗi, na ɗauke wayarsa. To ni dai ban sani ba, amma dai bana iya bacci, wanda kuma kafin da wannan abin bacci nake hadda munshari, amma bayan na wannan abin baccin ma gaba ɗaya na kasa. Bani da wata kwanciyar hankali, ina tsaye sai in kama hajijiya sai in faɗi, in na kwanta bacci sai in kama mafarki. Shine.
Me kake da kuɗaɗen nan na wannan kayayyaki da kake yin fashin su kake siyarwa?
Ba komai ina yi da su.
Eh, misali me kake da su? Ai so muke mu ji.
Ɓangaren siyan sutura ko kuma wani abu wannan ko me zan siya dai kaina tsaye, bana cewa wani ya siya min, zan wa kaina kai tsaye dan ina da yadda zan wa kaina.
Harkar maye, kayan maye fa?
Bana shaye-shaye.
To sauran wasu abubuwa na banza fa da za a iya kashe kuɗin ba gaira ba dalili, kamar zuwa wasu wurare dai da sauransu.
Eh, babu wani abu da ya face neman mata.
A ina kenan?
A Sabon Gari.
To a kai yanzu wannan abun ka kai shekaru nawa kana yi?
Zan kai shekara 12.
Kana yi?
Eh.
A taƙaice ƙwace da kake wa mutane da makamai, ka kwaci kaya kai na mutum nawa?
Ba za su irgu ba a rayuwa.
A ina ka fara yin ƙwacen?
Wallahi na manta inda na fara yi, saboda an daɗe.
Kai ɗan ina ne?
Ɗan Wudil ne.
Bayan Wudil a ina da ina kake zama?
Garuruwa da yawa.
Me kake zuwa yi?
Sata.
To yanzu a nan cikin garin Kano a wane guri ka tare?
A Sanya Olu.
Sana'a me kake a wurin?
Kawai kwanciya nake, in dare ya tafi laifina.
A ina kake kwanciya?
A wani gidan mata ne, gidan Bidami.
Biya ake?
Biya ake.
Nawa kake biya?
6,000.
Ka yi tsawon kwanaki nawa, watanni nawa ko shekara nawa a gidan?
Zan kai wata 4.
A gidan?
A gidan, eh.
To me kuma da me kake yi a gidan bayan wannan fitowa da wannan aika-aika?
Kawai sai neman mata.
Akwai wata nadama da kake yi na wannan abubuwa ɗin?
Ina yi.
Na?
Ina nadama.
To yanzu ka kawo kanka wajen hukumar 'yan sanda ta jihar Kano. Me kake so?
Ina son a yi bincike a gane abin da nake faɗa haka ne, sannan kuma a yi min hukunci daidai da abin da Allah ya tanada ya ce a yi wa bawa.
To yanzu misali a ce ana binciken dama ka sani, amma me gaskiyar waɗannan kashe-kashe da kace ka yi?
Ban gane ba.
Shin maganar da ka faɗi ka kashe mutane da gaske ne ko ba da gaske ba ne?
Ranka daɗe, gaske ne, idan ban ba ba ce na yi ba.
Kamar wane suna kace ana gaya maka?
Abba Dujal.
Me yasa ake kiranka da wannan suna na Dujal?
Saboda bana jin magana.
Tun yaushe kenan?
Tun sanda ina ƙarami na.
Wa ya sa ma wannan sunan?
'Yan unguwarmu.
Ina mahaifinka yake?
Iya Wudil.
Ina mahaifiyarka?
Tana Wudil.
To wani za a ce wannan kanka ɗaya kuwa, me hankalinka a ganinka?
Ni ba abin da yake damuna, lafiya nake.
To ba za a yi tunanin ko bakin iyaye ba ne haka?
Ni da iyayena ba baki.
To wani abin da kake yi an taɓa zaunar da kai a gida an nuna maka ba daidai ba ne, kowanne yunƙuri suke na gyara ka daga gida?
Duk suna yi, kawai abokanan banza ne.
Shekarar ka nawa yanzu?
Nan kai 20.
Me matakin ilimin ka na addini da na boko?
Ban da wani mataki.
Ka yi ilimin boko?
Ban yi ba.
A ina ka tsaya?
Bari gaba ɗaya ban yi ba ranka daɗe.
Firamare?
Daga firamare na gama karatu na. Ban ci gaba ba.
Ilimin addini fa?
Ni ba taɓa saka ni ba. An sa ni sau ɗaya tsabar rayin ji na malami ne ya kawo ni wurin baba na ce ba zai iya da ni ba.
Izifin ka nawa?
Ban je ko izu ɗaya ba.
To in za ka yi sallah me kake karanta?
Kawai ina bin wasu ne, in ba zan yi sallan ma ba na yin ta gaba ɗaya, na fi shekara 7 da ni ba sallah ba wallahi Allah. Ko yin ta na fi shekara 7 sallan ma gaba ɗaya ba na yi.
Yanzu karatu wanne ka iya?
Ni ban iya komai ranka daɗe ni.
Fatiha fa za ka yi?
Zan iya Fatiha ma.
Ba ita ba?
Allah ba zan iya komai ba ranka daɗe ni.
Kwata kwata to karanta ta.
Yau in dai ba in ji a gurin jama'a suna yi. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Sai me kuma za ka iya karanta?
Sai wayan da kawai ba su da nisa.
To yi musu, yi mana ɗaya.
Irin su kula uzu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil nas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas.
A ina ka koya?
Kawai a gurin jama'a ne da kuma zama na a gidan yari.
Allah ya ka taɓa zuwa gidan yari?
Na taɓa zuwa gidan yari.
Laifin me kai?
Laifi ne mun je mun yi fashi a gidan hakimin Wudil.
Allah ya kiyaye.
To jama'a, kun dai ji yadda wannan tattaunawa ta kasance tsakanin wannan matashi mai suna Umar Auwalu wanda ake masa laƙabi da Abba Dujal da kuma mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano wato Haruna Abdullahi Kiyawa. Sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye ya kuma nisanta mu daga aikata irin waɗannan miyagun ayyuka. Kana kuma iyaye su ƙara dagewa su ƙara zage dantse wurin raba 'ya'yansu da miyagun abokai da ma ƙoƙarin karantar da su ilimin addini da na zamani domin kaucewa faɗawa irin waɗannan hanyoyi.